Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So kashi na 7. Wanda Bilkishuwa ta rubuta. Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Shi dai wannan labari muna kawo muku shi ne a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A ɓangaren Aisha da Lubabatu kuwa sun zama 'yan iska na bugawa a jarida na tashin hankali. Ita Aisha ma har ta yi joinin ɗin wasu hatsabiban ƙungiya ta karuwai. Yau ita ce da wannan alhajin, gobe wancan. Yau tana waccan ƙasar, gobe kuma tana waccan ƙasar. Ta koma rayuwa dai kamar wata tunkiya. Tuni iyayenta suka sallama ta, hakan kuma ya ƙara ba ta lasisin cin duniyarta da tsinke. Yanzu duk burinta bai wuce janyo Lubabatu cikin tim ɗin nasu ba, don ta yi alƙawari yadda ita ma ta rasa budurcinta insha Allahu sai ta jawo Lubabatu ma haka. Lubabatu kuwa sam ta ƙi amincewa da wannan harkar na su Aisha, ita kawai rayuwarta ta sa a gaba take yi ta morewa. Ganin yadda Aisha ke kama 'ya'yan banki kuwa ya sa ta kwaɗayi ya shiga, hassada da baƙin ciki suka soma rufe mata idanu. Aishan ta faɗa wasu ƙawayenta inda suka jawo ta a jiki ba tare da ta ɓata lokaci ba. Ta yi magana da shugabannin ƙungiyarta ta ce Lubabatu budurwa ce ba kamar ita ba, don haka suka yarda da hakan a kan za su jawo ta, saboda wani Alhaji ya ba da kwangilar miliyan 20 a kan idan aka samo masa budurwa. Nan take kuwa aka haɗa ta da Alhajin. Ranar da suka fara kasancewa tare da Alhajin kuwa ta sha wahala sosai, amma kuma ta sha kyaututtuka wanda ko a mafarki ba ta taɓa tunanin za ta samu ba. Tun daga nan ya mayar da ita kamar wata matar shi, kasancewar ba shi da aure, duk inda za su je tana maƙale da shi. Ya hana ta hulɗa da kowa sai shi, ita ma da ke ta riga ta saba da shi, ya sa ba ta da lokacin kowa. Shekararsu 2 da Alhajin ta soma jin canji a jikin jikinta, don haka ta nufi asibiti don iya tunaninta ko ciki ne take ɗauke da shi. Ta manta Alhajin ya ce mata har abada ita da samun ciki, don haka ta nufi asibiti don ba za ta jure haifar shege ba. Ko da ta sami likita ya haɗu, ya yi mata gwaji, ta zayyano masa duk yadda take ji, aka ɗauki jininta don yi mata gwaji, ya sa aka zo mata, inda nan take sakamakon nata ya nuna tana ɗauke da cutar HIVS ne. Tausayinta ne ya kama shi, don shi duk a tunanin shi mijinta ne ya shafa mata. Ko da ya sanar mata ƙin yarda ta yi, sai da ta yi ta zuwa asibiti daban-daban ana ba ta sakamako iri ɗaya, sannan ta yadda ta ci kuka ba gobe yayin da suka yi baran-baran da Alhajin har don mahaifanta ya sa ta rabu da su. Duk yadda ya so ta zauna ya ci gaba da yi mata magani kamar yadda yake ma kansa, ta ƙi yarda da Alhajin. Ita kanta ta lashi takobi yadda suka sama mata wannan cuta su ne sanadiyyar 'yan ƙungiyar. Don haka ɗaiɗai ta dinga bin su ita ma tana shafa musu. Aisha na jin yanayinta ita ma ya canja ne ta nufi asibitin, inda likita ya tabbatar mata da tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Kai tsaye wajen Roki ta tunkara, wai shi ya shafa mata. Hakan ya yi mata dukan tsiya ya tattare duk abin da ta mallaka, ya ware ya samu na yi wa kansa magani. Sai da ta yi kwana 2 sannan ta samu wata daga cikin members ɗinta na cikin ƙungiya ta kai ta asibiti, ta ware abin da ya samu ta bayar don a yi mata magani. Tana cikin mawuyacin hali Lubabatu ta zo inda ta yi mata bayanin duka abubuwan da suka faru, ta yi tafiyarta ta bar ta.
Kuɗin da aka biya mata na ƙarewa a asibitin ne aka kore ta daga asibitin. Gidansu ta nufa inda suka yi mata korar kare, don sosai ta wulaƙanta su lokacin da duniya take yi da ita. Lubabatu ma har gida Alhaji ya turo yaransa 'yan fashi suka yashe ta da duk wani abu da ta mallaka, saboda dama shi ɗan fashi da makami ne. Gaba ɗaya rayuwarsu dai ya shiga tashin hankali. Don soma bara ma suka yi a bakin titi. Wata rana sun je karɓar magani ne da ake rabawa a asibiti na kyauta suka haɗu. Rungumar juna suka yi, kowa yana ta neman yafiyar kowa, sannan suka yanke shawarar zuwa neman yafiyar iyayen Sadiya don alhakinta ne da na iyayenta ke ta bibiyarsu. Ranar da ya kama shekara 6 kenan da rabi da faruwar komai, Dadi na ɗakinsa yana ta aman jini, don zuwa lokacin ciwon ya gama cinye sa. Hajiya Rukayya ta shigo. Hankalinta ya matuƙar tashi, inda ta nemi su tafi asibiti amma sam ya ƙi. Na dole ta kira 'ya'yanta ta faɗa musu halin da ake ciki. A ranar kuma Aisha da Lubabatu suka iso, inda suka samu da ƙyar Baba mai gadi ya bar su suka shigo, don yadda suka yi mugun suke a cikin muguwar shiga, ba su tsoro ma suka yi, in har mai karatu zai gansu a lokacin na tabbatar ba zai iya cin abinci ba ma. 'Yar aiki suka samu a falo inda suka samu ta kira musu Dadi da Momi, dama su Nasir duk sun iso, don haka duk suka haɗu a falon. Aisha da Lubabatu na kuka suka fayyace musu duk akan abin da ya faru, sai ji suka yi kawai Dadi ya faɗi. Sufiyan da Nasir ne suka yi saurin ɗaukarsa suka wuce asibiti, yayin da Ibrahim kuma ya zauna don kar su gudu ya kira folisawa suka yi gaba da su. Emergency ward aka nufa da Dadi, amma duk iya ƙoƙarin likitoci sun kasa komai, dole suka bar wa Allah. Sufiyan da ya kasa haƙuri, da na kansa kawai ya yi, duk yadda aka so ya fita ya ƙi, dole suka ƙyale shi. Bidiyo call ya yi wa Sadiya inda ta ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba, kusa da Dadi ya matsa, ya saka mishi wayar yadda zai na ganinta. Dadi na ganinta ya cire oxygen ɗin da aka sanya mishi, sannan cike da azabar ciwo ya soma magana, "Sadiyan Dadi, ki taimaka ki yafe wa Dadi, yanzu tasa ta zo ƙarshe. Dadi bai miki daidai ba, bai kyauta ba, bai yi bincike ba, kawai ya yanke miki hukunci. Don Allah 'yata ki yafe min, na san mutuwa zan yi." Kuka sosai Sadiya take yi tana girgiza kai. "No Dadi, ba za ka mutu ba, ba za ka tafi ka bar mu ba, muna buƙatar ka don Allah. Zan dawo Najeriya yanzu. Yanzu zan zo in nemi yafiyanka Dadi." Alama ya mata da ta shiru. "Sadiyan Dadi, ni ya kamata na nemi tubanki, na riga da na yafe muku. Daga ke har 'yan uwanki, Allah ya muku albarka ya raya abin da za ku hayayyafa." Nan ya soma kalmar shahada, zuwa wani lokaci rai ya yi halinsa. A kan idonta Dadi ya rasu, jifa ta yi da wayarta ta fashe da wani irin masifaffen kuka. Safiyan kam sai da wani dakto ya turo shi. Don yadda mutuwar mahaifin nasu ta dake shi. Hajiya Rukayya na jin mutuwar uban 'ya'yanta ta sume a wajen. Nasir da Ibrahim kuwa zafi biyu ne ya haɗar musu. Haka nan aka suturta gawar Dadi aka kai ta gidanta na gaskiya. Haka kuwa aka zauna aka yi zaman makoki, kowa ya buɗi baki alkhairin Dadi yake faɗa. Har aka gama aka watse. Momi na gama iddarta 'yan uwanta suka zo suka ɗauke ta, amma su Sufiyan suka ƙi, dole suka haƙura suka bar musu ita. Aisha da Lubabatu kam kullum da kalar azabar da ake gana musu, don har Roki ma an kamo shi, sam halittunsu ya canja, in ba farin sani ka yi musu ba, ba za ka taɓa gane su ba. Sadiya ta yi kuka sosai da Safiyan ya faɗa mata su ne suka yi mata hakan, ya sake ninka mata tsan. Hakan ya sake ninka mata tsanar ƙasar Najeriya ma gaba ɗaya, don haka ta ƙi zuwa.
Har faɗa sai da suka yi da Sufyan a kan haka, amma dai ta ƙi, shi ya sa ya zo yana ba ta haƙuri amma ta ƙi. Bayan shekara 2 ne Ummu Hani ta sake haifar ɗiya mace. Ranar suna aka sanya wa yarinyar Hauwa, suke kiranta da Samha. Tun daga kan Samha kuma ba ta sake haihuwa ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da kasancewa wannan family ɗin. Wata na wuce wata, shekara na wuce shekara har aka yi shekara 6. Zuwa lokacin sosai family ɗin suka saki ransu. Don su Suwaid na da shekara 10 a lokacin, Auta Samha kuma tana da shekara 8. A lokacin ne Maryam maman Suwaid ta sake samun ciki da Safiyan da Sufiyan, abin mamaki ma har da Sadiya. Suwaid wani mugun so da ƙaunar cikin Ummi yake. Sunan da suke kiran Safiya da shi, wato Ummi. Maryam kuma Mami suke ce mata, sai Ummu Hani kuma suke ce mata Momi. Kullum cikin yi wa Girani hirar cikin yake, don saboda tsabar muskilancinsa da ita kawai yake sakewa. Wata rana Momi ta haifi kyawawan 'yan biyunta, aka sanya musu Hafsa da Amina. Hafsat suna kiranta da suna Kuwaisa, Amina kuma suke kiranta da suna Kadsa. Ranar sunansu ne Ummi ta haifo nata kyawawan 'yan biyun, mace da namiji, aka sanya musu Ibrahim da Ruƙayya, ana kiransu Safuwa da kuma Safwan. A ranar ita ma Sadiya ta haifi kyakkyawar ɗiyarta mai tsantsar kama da Safuwa, har idanun nasu duk iri ɗaya ne, aka sanya mata suna Sa'adatu, suna kiranta da Sayyada. Tun daga kan Kadsa da Kuwaisa, Mami ba ta sake ko da ɓatan wata ba, haka ma Ummi. Dama Momi ba a magana, don tun da ta samu ɓarinta ba ta sake samun ciki ba. Kulawa sosai Suwaid ke ba wa Safuwa. Amma tun da ta soma girma ne ya zame mata kamar wani dodo. Sosai Girani ke masa faɗa, sai ya sa mata kuka, hakan ne yake sa ta tabbatar mata shi ma ba a son ransa yake hakan ba. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya har Sadiq ya kammala karatunsa aka yi bikin shi da Zara har suna da shekara 2. Har suna da yarinya 'yar shekara 2 wato Aisha wacce suke kira da Amal. Umar da Usman kuma aiki suke yi, sai su Suwaid da ke final year a secondary school, su Safuwa kuwa suna primary school ne. Sai da Sayyada suka yi shekara 12 Sadiya ta sake haihuwar mace, aka sanya mata Maimuna, suna kiranta da Asmi. Safuwa da Safwan ne kawai suka san da Mama Sadiya. Sunan da suke kiranta da shi kenan. Su ɗin ma don Safuwa ta kama Abu ne lokacin da suke bidiyo call, shi ya sa ya faɗa mata saboda kallon zargin da ta riƙa jifansa da shi a lokacin. Da ya faɗa mata ita kuma ta faɗa wa Safwan don ba ta ɓoye mishi komai idan ta sani. Ummi kuma Mama Sadiyan ce take kiranta da kanta suna gaisawa, don wani zuwa da Sufyan ya ta ɗauki lambarta a wayarsa tunda ya ƙi haɗa su. Wannan shi ne tarihin wannan family mai albarka. Yanzu kuma za mu ci gaba da labarin da muka ɗauko muku insha Allahu. A haka Abu ya zo ya tarar da Granny, hotunan ya tattare ya yi keeping aside, sannan a hankali ya soma share mata hawayen da take ta zubarwa, ya kwantar mata da hankali. Hularsa ya cire ya miƙa mata kanshi yana neman albarka. Cike da so da ƙaunarsa ta miƙa hannu kansa a hankali ta buɗe baki ta ce, Allah ya ci gaba da yi muku albarka kai da 'yan uwanka da zuri'arku gaba ɗaya. Cike da jin daɗin addu'ar nata ya ce, amin Momi, Allah ya ƙara nisan kwana. Ki ga auren mai gidan naki da na takwararki kuma. Murmusawa ta yi ta ce amin. Hira ya ta janta da shi har ya samu ta saki ranta, sannan ya yi mata sallama ya miƙe ya fice. Ɗakin Sadiya da ke yanzu a matsayin na su Safuwa ne ya shiga don duba jikin nata.
Nan ya iske su da Mami suna hirarsu cikin birgewa. Gaida sa Mami ta yi, sannan Safuwa ma. Ya yi mata ya jiki sannan kawai ya fice don yana da abubuwan da zai yi. Kallon su Sayyid kawai Suwaid ya tsaya yi, ganin yadda suka hau manyan kaya kamar masu shirin ɗaurin aure. Farar shadda suka sanya wadda ta sha aiki da baƙin zare, sai hular da suka sanya ma baƙa mai kyau. Sai da ya daidaici lokaci sun gama shirin nasu, ya yi saurin miƙewa ya nufi falo, ya kulle ƙofa ya bar su a cikin bedroom ɗin. Ba kalar roƙon da ba su yi mishi ba amma ya ƙi buɗe su don ya riga da ya yi alƙawari cewa in dai yana raye ba zai taɓa barinsu su je duban wannan jakar yarinyar ba. Ganin ma ba za su takura mai ya fice daga falon, a ganinsa nan ma za su takura mai kawai ya kulle ƙofar ya wuce ɓangaren Ummi. Tana zaune a falo ya yi sallama ya shigo, amsawa ta yi sannan ya ƙaraso ciki ya kwanta a kan kujera da take, sai ya sa kanshi a kan cinyarta kamar wani ƙaramin yaro. Murmushi ta yi ta kai hannunta kanshi a hankali tana shafawa. Ɗan gidan Ummi, da alama yau rigimar taka ce ta motsa ko? Turo baki ya yi kamar mace ya ce, "Don Allah Ummi ki sa baki Abu ya bar mu a nan mu yi karatu. Ni wallahi ba na son zan yi missing ɗin kowa musamman ma baby na." Murmusawa kawai ta yi don ta ɗauka baby budurwarsa ce, shi kenan. Shi kuma yana sane ya ninke ta a baibai don baya son ba zai taɓa bari ta gano cewa Safuwa yake nufi da baby ba. "Kar ka damu ɗana, ai kamar yau ne za ku je ku dawo. Wai tsaya ma, wace ce wannan bebin taka da ta sace min zuciyar kyakkyawan yaro haka har ya sa yake yin missing ɗinta, ko Zee ɗin ce?" Ɗayan hannunsa ya haɗe da ɗayan ya yi kalar tausayi sannan cikin muryarsa ya ce, "Don Allah don Annabi ki daina min maganarta, Allah ya sawwaƙe. Ki daina haɗa ni da wannan yarinyar, ni sam ba na son ta. Kamar kwandon shara haka na ɗauke ta. Ni yarinyar ma da nake so ba ta ma san ina yi ba. Sannan duk sanda na kalli cikin idanuwanta ba na hango komai a ciki sai tsananin tsanata da take. Ummi, Allah in ban same ta ba mutuwa zan yi, kuma zan iya yin komai kawai don na ga na mallake ta ko ta halin ƙaƙa ne saboda da ni kaɗai ta dace. Amma abin haushin shi ne yadda ta tsane ni haka ta tsani mutuwarta. Ni kaɗai na san yadda nake ji Ummi, ki taimaka min." Ya ƙarashe maganar yana hawaye. Sosai hankalin Ummi ya tashi ganin yadda ɗanta yake hawaye. Duk duniya mawuyacin hali ne abin da zai sanya shi kuka. Lallai ba ƙaramin so yake yi wa yarinyar nan ba tunda har ya zubar da hawaye a kanta. A hankali ta sa hannu tana share mai hawayen sannan ta soma magana. "Amma ɗana, sai nake ganin kamar alhakin Zee ɗin can ne fa ke bibiyar ka. Ka kwatanta kai namiji ne, so yana wahalar da kai haka balle ita da take mace. Duk kalar abin da kake ji ta ninka ka, tunda kai namiji ne za ka iya yin ƙoƙari ka ga komai ka danne komai ya wuce. Kana tunanin ita kuma hakan mai sauƙi ne a gare ta? Ka yi tunani. Ka zauna ka yi tunani sosai. Idan misali a ce Safuwa ƙanwarka ce take son wani kamar haka yake wulaƙanta ta, na tabbata cewa ba za ka ji daɗi ba, ba za ka taɓa jin daɗi ba." Ganin yadda duk wani annurin fuskarsa ta kau ya sa ta yin shiru, sai ta tuna sunan maƙiyarsa fa ta ambata. Shi kan baƙin kishi ne ya tokare sa, jin Ummi ta haɗa Safuwa da wani tana misali. Saurin canja musu maganar ta yi, "Kar ka damu ɗana, na san ita ma tana son ka, kawai dai tana ja maka aji ne. Amma kar nan gaba insha Allahu da kanta za ta ce tana son ka." Kansa ya shiga kaɗawa ya ce, "No Ummi, ba za ta taɓa cewa tana so na ba. Ga shi duk yadda na so ni ma kasawa nake yi. Don Allah kar ka damu ka ji, ni jikina yana bani ita ɗin taka ce kuma za ka same ta. Kai dai ka dage da addu'a sannan ka rage abin da kake yi wa Zee Saboda ita ma ba laifinta ba ne, yadda kake shan wahala ita ma na tabbata ta fi ka shan wahala. Shiru ya yi don shi ba ya son zancen Zee ɗin nan ma da Ummi ke yi. Duk maganarsu nan tasa a kunnen Granny don ta shigo ta ji suna maganar. Kuma ita kanta ta san wa Suwaid yake nufi, ba wata ba ce illa Safuwa, Ummi ce kawai ba ta fahimta ba. Murmusawa ta yi a zuciyarta ta ce, wato don iskanci ya zo ya samu maman yarinya yana ta ninke ta baibai, sannan ta yi musu sallama ta shiga. Gaida ta Ummi ta yi sannan Suwaid ma ko amsawa ba ta yi ba, ta soma yi wa Ummi faɗa, ganin har yau ɗin ta ƙi zuwa duba jikin Safuwa. Rai a ɓace ya miƙe daga cinyar Ummi ya ce, yanzu don Allah saboda wannan yarinyar za a zo a ɗaga mana hankali. Ni wallahi har kin sa kaina ma ya soma ciwo. Ya miƙe ya fice, ita Granny ma dariya yake ba ta wani lokacin in yana ɗan iskan wannan abin da yake yi. Duk yadda Ummi ta so Granny ta ƙyale ta ta ƙi, dole ta miƙe suka tafi tare. Lokacin da Zee ta farfaɗo ƙin kula kowa ta yi, sai bin su da ido kawai take. Duk yadda suka so ta yi magana ta ƙi, dole suka ƙyale ta, don in aka takura mata kuka take sanyawa. Sai da ta yi kwana 3 a haka, a kwana na huɗun ne ta tada hankalinta kowa sai an sallame ta. Ganin abin da take ba na hankali ba ne ya sa aka sallame su. Kamar ba ita ba duk ta rame. Suna isa gida wayanta ta soma ɗauka, ta shiga tura wa Suwaid saƙo na soyayya masu tafiya da imani. Abinci kam tun da ta kwanta jiya ta yaye wa kanta cin abinci. Sai yau da Momi ta sanya ta a gaba tana kuka sannan ta ci kaɗan. Washegari tun da asuba ta soma shirin makaranta, duk da bata gama dawowa daidai ba. Sam kuwa dadinta ya ce babu inda za ta je don ya san a kan Suwaid ne take rawan ƙafan ta je makarantar. A nan ta shiga yi musu shagwaɓa da mita. Ganin hakan ya sanya ya bar ta cike da tausayinta. Shi ya san asibitin da zai kai ta da ya san asibitin da zai kai ta a cire son da ya kai ta da tuntuni ma ya kai ta an cire mata shi tuntuni da sun huta. Ganin ta fita da wuri ya sa ta ce direbanta ya fara kai ta Sahad Store. Haɗaɗɗun love cards ne ta siyo da fulawa masu mugun kyau sannan suka wuce makaranta. Lokacin da gosulo ya tare su kamar za ta yi kuka don ta san dutun Suwaid ne zai iya yi mata fiye da abin da ya mata ranar da ta je gidansu. A can school kuwa tun da Suwaid ya ga 7:50 ƙawar Zee ba ta zo ba, ya fito daga aji ya tsaya a gate don yau yau ɗin nan ya ɗau alƙawarin sai ya hukunta ta, sai ya koya mata hankali saboda kallon da take mai. Har ta kai ma tana yi mai tsaki akan kawai yana wulaƙanta ƙawarta Zee. Ƙarfe 8 kuwa ta shigo da alama ba a son ranta ta makara ba. Idonta bai sauka a kan ko'ina ba sai a kan Suwaid da ke tsaye ya sanya hannayensa a cikin aljihun wandonsa, fuskar nan tashi babu annuri. Wuce shi ta yi da niyyar ta yi niyyar ya tsaida ita, sannan ya nuna mata wata shara. Ya nuna mata wata shara a gefe ya ce ta gyara. Kallon rainin hankali ta bi shi da shi ta yi gaba abinta, sai ji ta yi an fusgo hannunta yana murɗewa cike da mugunta. Duk yadda ta so ƙwatar kan nata ta kasa, ga shi gaba ɗaya 'yan ajujuwan ƙasa da su da suka yi latti suka kallo duka ya dawo kansu. Sai da ya ja idonta ya ciko da ƙwalla sannan ya sake mata hannu, ya sake nuna mata abin da za ta yi, amma taurin kai ya hana ta yi. Saukan mari kawai ta jiyo a fuskarta cike da ƙin yarda da abin da ya faru ta ɗago tana kallon shi. Ganin yana ƙoƙarin cire belt ne ya sa ta yi abin da ya sa ta yi, tana jin kamar ta mutu don takaici. 'Yan ƙasa da su kuwa ba abin da suke yi sai dariya don ba laifi ita ma tana Tana da discipline sosai, shi ya sa ma ba su yi mata dariya sosai ba. Zee da komai a kan idonta ya faru, tuni jikinta ya soma rawa, don ta san ita ma nata yana nan yana jiranta. Da ƙyar ta iya ta ƙaraso inda suke, wani makirin murmushi Suwaid ya sake ya ce da Zee, "Sweetheart, me yasa kika yi latti?" Jin saukar kalmar ta yi har tsakar kanta, da sauri ta ɗago tana kallonsa, duk da ta san ba har zuciyarsa yake faɗa mata haka ba. Har lokacin kuma murmushin bai ɓace daga fuskar shi ba. Da ƙyar ta samu ta nemo uzurin da za ta gaya mishi, ta san ma ba zai yarda ba, amma sai ta ga akasin haka. Hanyar class ya nuna mata ta wuce, sannan shi ma ya bi bayanta. Suka jera a tare don ya gama abin da ya kawo shi gurin. Dama ba don komai ba, ƙawar Zee kawai yake so ya hukunta a kan rainin da take mai. Cikin burgewa ne suka nufi ajin, yayin da Zee ke ji kamar an tsunduma ta a cikin aljanna. Wani mugun so da ƙaunar shi ne suka sake shiga cikin zuciyarta. Har aka tashi tana cikin farin ciki, duk wani rashin lafiya ta neme shi ta rasa. Sosai 'yan gidansu su ma suka sha mamaki ganinta don sun ɗauka akasin haka za su gani idan suka dawo. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har lokacin da jarabawarsu ta zo. Alhamdulillah, sun fara jarabawa lafiya kuma sun ƙare lafiya. Sai shirye-shiryen fatin kandi kawai da suke yi yanzu. Ta fannin muguntar da yake yi wa Zee kuwa ba ta fannin muguntar da Suwaid kuwa yake yi wa Safuwa, abin ma kullum ƙaruwa yake yi. Ɓangaren Zee ne dai wani lokacin ya yi mata kirki, wani lokacin kuma ya yi mata akasin haka. Safuwa ta ji sauƙi sosai don yanzu babu abin da ba ta yi da hannunta. Makaranta kuma tun Suwaid na WAEC ta koma. Shirye-shiryen fatin kandi ɗin su Suwaid aka fara, babu kama hannun yaro. Abinka da 'ya'yan manya, kowa sai da ya ba da 50K, wanda su kansu ba su san ya ne za su yi da ita ba. Zee na cikin matsanancin hali na rashin soyayyar da za ta yi, amma haka nan ta daure tana tsara duk abin da ta san zai burge Suwaid. Duk wanda ya kalli Suwaid, Sayyid da Safuwa ya san suna cikin matsanancin damuwa ne, amma tambayar duniyar nan an yi sun ƙi faɗin abin da ke damunsu. Safuwa na zaune a falon Mami ne tana karanta wani English novel, Desire and Destiny. Suwaid ya shigo sanye da wandonsa da baƙar singlet da jarababben earpiece ɗin nan nashi a maƙale a kunnen shi. Yana jin waƙa. Tun da ya shigo ya kafe ta da firgitattun idanuwan nan nasa. Ita bata ma san da zuwansa ba, haka ya dinga ƙare mata kallo yana kallon irin kyawun da Allah ya bata. Yake sa a zuciyarsa tabbas ba zai taɓa bari ta kubuce mai ba a cikin rayuwar shi. Ji yake kamar ya sa ta a cikin jakarsa yana tattalinta kamar ƙwai. Jin yadda aka kafe ta da ido ne ya sa ta tsarguwa, a hankali ta soma ɗagowa don ganin mai kallon nata. Kyawawan idanuwan nata ba su sauka a ko'ina ba sai a kan Suwaid da yake mata wani irin shegen kallo da ta kusa gano manufar shi. Da sauri ta mayar da kanta ƙasa cike da fargaba abin da zai biyo baya. Shi ma nan take duk wani annurin fuskarsa ya kau. Fuska a ɗaure ya ƙaraso cikin falon ya zauna a kujerar da ke kallon nata. Ya fito da iPhone ɗin shi. Ta san ya yi facing ɗin direction ɗin da take. Kana iya rantsewa da Allah wani abin yake yi. Nan ko hoto yake ɗaukanta ba ta sani ba ma. A hankali ta miƙe da niyyar bar masa falon don ta mugun tsanar duk wani abu da zai haɗa inuwarta da shi. Hijab nata da ke hannun kujerar da yake ta ƙarasa za ta ɗauka a nutse. Ya sanya mata ƙafa ya harɗe ta ta faɗa kan center table. Kanta ya wani mugun buguwa. Ƙara ta saka cike da azaba tana yarfa hannunta. Nan take hawaye suka wanke mata fuska saboda tsabar iskanci ma irin Bidiyo ma ya kunna kawai ya ci gaba da yi mata. Da ƙyar ta miƙe, hannunta ta dafe a kanta, tana jin wani mugun tsanarsa na mamaye duk wani ilahiri da lungun da ke saƙo da ke cikin zuciyarta. Ki ɗauko ruwa mai sanyi a firij ki kawo min. Ta tsinkayi muryarsa yana faɗa mata. Tsoron muguntar da zai sake yi mata ta sa jiki na rawa ta wuce ta ɗauko mishi. Robar ruwan ya kalla ya miƙa hannu sannan kamar gaske ya karɓa. Buɗewa ya sai da ta juya za ta soma tafiya ya watsa mata shi a baya, sannan a hankali ya taho inda yake ya soma juye mata ruwan daga kanta har ƙasan ƙafarta. Shiɗewa ne kawai Safuwa ba ta yi ba. Take tsigar jikinta ya tashi don yadda sanyin ruwan ke ratsa har cikin ƙoƙon kanta. Ba abin da ya fito daga cikin bakinsa illa banza mahaukaciya. Duk a tsawon rayuwarki kin taɓa ganin na sha wannan ruwan da za ki ɗauko min? Girgiza kanta ta shiga yi, hawaye na zubo mata a cikin idonta. Fusgo hannunta ya yi ya shiga wainawa cikin mugunta da ƙarfi da yake ji da shi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ya Suwaid, don Allah ka yi haƙuri, kana cutar da ni." Oh, haka ma kike faɗa ko? Cike da rainin hankali yana sake murɗe mata hannun nata. Gyaɗa masa kai ta yi ya sauke mata wani firgitaccen mari da sai da ta daina ganin abin da take gani. Sannan ya soma magana a tsawace. Wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zan na miki magana kina amsa min da kai. Idan ba haka ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Aljana kawai. Ya tunkuɗa ta ta faɗi ta buge sosai da gwiwa hannunta. Kuka ta shiga rerawa sosai a gurin. Shi kuwa bai ma damu da halin da take ciki ba. Ya bi ta ƙafanta ya wuce. Kai tsaye gadin ya wuce ya nemi waje da ya saba zuwa ya zauna. Ba wani abu ya zauna yake yi a gadin ɗin ba illa wayarsa da ya ɗauko. Yake ta kallon hotunan Safuwa da hawaye na ta bi daga cikin idanuwansa. Dafashin da aka yi ne ya sanya ya ɗago a firgice, ganin Granny ya sa ya sake wani ya yi wani wawan ajiyar zuciya. Yana jin ɗan sanyi a ciki. Ya faɗa jikinta ya soma rera kuka kamar ba namiji ba. Rarrashin shi ta soma yi. Yana tuno yadda yake yi wa Safuwa sai ya dinga jin ba daɗi. A nan ne yake cewa, don Allah Granny ki taimake ni, ke kaɗai ce kika san me nake ciki, ke kaɗai ne kuma ƙwarin gwiwa na, wallahi idan na rasa ta nima rasa ni za ku yi. Na riga na gama tsara rayuwata da ita, amma abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shi ne ba ta so na. Don Allah ki taimake ni, ni ma wannan abin da kika ga ina yi wallahi duk ba a son raina nake yi ba, ba a son raina nake ƙuntata mata ba. Makahon son da nake yi mata ne yake janyo haka. Rufe mai baki ta yi ta ce ta yi shiru. Ta faɗa cike da tausayin shi don tabbas ta san ba a son ransa yake yin abin da yake yi ba. Janyo shi ta yi a jiki ta yi rungume shi, tana jin yadda yake sauke ajiyar zuciya. Sai da ya nutsu ne sannan ta riƙe hannun shi kamar wani ƙaramin yaro suka wuce fat ɗinta. To uwa, nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.